Akwai wani malami da ake kira Ibn Hajirin Alhaitami, wanda ya zo da ainihin wata kisa a littafin shi na Azzawajir. Wani daga cikin Rafida, wanda yake tsananin ƙiyayya da Abubakar As-Siddiqul Akbar. Wata rana ya haɗa taro a garin Madina, taron da suke haɗawa a kowace shekara. Suna cikin wannan taron sai ga wani mabaraci ya zo, wani miskini haka. Yana zuwa sai ce, jama'a ku bani sadaka, ina masoyan Allah, ina masoyan annabi, ina masoyan Abubakar, to ku bani sadaka don Allah. To ashe wannan saurayin wanda ya tara wannan taron ya ji zafin a ce ina masoya Abubakar, sai ce yau zan ɗauki hukunci mai tsanani kan wannan dattijon. Ya ce ma dattijon nan, mu je in baka sadaka. Ya bi shi, ya ce ya shiga wannan kwarkwadon, ya fita waccan hanyar, ya shiga nan, har aka kai ƙofar wani gida. Ya ce shigo mana. Yana shigowa aka ja gambo aka rufe, sai ya ga wasu mutane masu saƙon ƙirar jiki, wasu ƙattin mutane sun fito. Ya ce suka kakkama shi, suka mimmirɗe shi, aka buɗe bakin shi, aka riƙo harshen shi, aka ce wannan harshen shine harshen yabon Abubakar ko? Sai aka sa wani abin yanka aka yanke harshen ga baki ɗaya, aka miƙa mishi ga hannu, aka ce gashi can ka je kai ta yabon Abubakar da shi. Suka sako shi riƙe da harshen, jini na ta zuba. Ya ce sai ya tako, ya tako, ya tako, ya iso masallacin Annabi, sai ya kwanta. Jini da zoge da raɗaɗi sun buge shi, nan take bacci ya ɗauke shi. A cikin baccin shi sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tare da Annabi kuma akwai Abubakar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ababakrin, kaga wannan mutumin an cire mishi harshen shi ne domin ka. Ya ce to ina so ka amshi harshen ka mayar mishi da abin shi. Sai ya anshi harshe sai ya mayar mai cikin baki. Ana mayar mai sai ya miƙe, ko da ya miƙe ya duba hannu babu harshe, ko da ya lalaba cikin bakin shi sai ya ji harshen ya koma fiye da yadda yake a can da. Kan haka ya ce baɗi in sun dawo wannan taron, wallahi sai na dawo na sake faɗin abin da na faɗa. Baɗi ko suka dawo sai gashi ya dawo. Yana faɗi sai wani saurayi ya ce taho mu je, zan baka kyauta. Ya ja shi a shiga wannan kwarkwaɗan, a shiga waccan kwarkwaɗan, har aka shiga cikin gidan. Ya ce gidan nan ne fa aka yi mini zalunci, aka so a halaka ni cikin shi bara. Yaro ya ce shigo dai mu je. Yana shigowa ya ɗauki kyauta ya bashi, ya bashi abinci ya ci, bancin ya mishi shimfiɗa an karramar da shi. Ya ce a'a, wai ba gidan nan ne aka yi min abin da aka yi mini ba? Sai yaron ya ce ayya, ya ce wallahi mahaifina ne ya maka haka, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya juyar da shi ya maishe shi alade. Ya ce bari in gwada maka. Yana jaye labulen ɗaki sai ga wani ƙaton alade ɗaure yana ta kuce-kuce, idanu sun yi jajir. Ya ce kaga yadda Allah ya mayar da shi nan. Ya ce ai ba mutumin kirki ba ne. Ya ba shi kyauta ya fita. Kwana 2 zuwa 3 sai gashi ya mutu. Aka ɗauke shi aka kai shi cikin ainihin makabarta aka rufe. Yaran Madina suka ce wallahi ba za mu bar gawar irin wannan mutumin a cikin makabartan musulmi ba. Suka ce wallahi sai mun cire shi. Da yake an yi jana'izar ne a ɓoye, amma labari ya bayyanu. Ko da suka zo suka buɗe, an sake juyar da halittar an mayar da shi kuma biri. Haka Allah Maɗaukakin sarki yake yi da mutane waɗanda suke aikata irin waɗannan ayyukan. Kun ga ashe a duk lokacin da aka juyar da halitta aka mayar da ita wani abu, to wannan halittar an gama da ita, ba za a sake barin ta haihu ba, balle ta ci gaba da samar da ‘ya'ya da jikoki. Halittar za a ƙarar da ita tun a wannan lokacin. Haka ko Allah Maɗaukakin sarki Ya aikata ga ainihin waɗannan Banu Isra'ila. Aka ce musu kunu qiradatan, ku kasance birai, khasi'in, waɗanda suke ƙasƙantacce. Da yarda Allah gobe za mu ida sa wannan ƙissar, sa'an nan mu shigo wata ƙissa wadda take mai ban mamaki da ban tsoro, mai ban al'ajabi. Sai dai akwai buƙatar lokaci, da ni da ku duka sai mu yi haƙuri mu zo cikin lokaci, ya kasance zuwa 5 saura kwata mun fara, domin karatu ne mai faɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Sai kuma karatun tambayoyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me wannan tambayar take cewa, don Allah malam, ina son ƙarin bayani akan matsalata. Ni dai sikila ce kuma bani sati 2 ban kwanta ba, shine wasu malamai suka ce ina iya aji azumi saboda rashin lafiyata, ba wadda ake warkewa ba ce. Saboda wani lokaci idan an sha ruwa nikan amaye abincin da na ci, ko kuma wasu gaɓoɓi na su kama ciwo. Don Allah malam, ina son ƙarin bayani akan haka.
To, babu shakka sikila suna cikin rashin lafiyoyin da ba a warke su, saboda gadon su ake yi, suna cikin genetics diseases, rashin lafiyoyi waɗanda ake gado, can cikin ainihin tsatso suke, abinda ake kira genes. Wanda ke da genes na uwa da na uba sun yi daidai, kowannen suna kunshe da sikila, shine SS ko? To zai yi fama da wannan ciwon. Wanda kuma ɗaya yana da sikila ɗaya bai da sikila zai kasance kariya, yana iya ya haifi mai sikila. To babu shakka haka ne. Idan dai rashin lafiyar ta ƙila a can cikin shekara tana ba ta wasu ‘yan kwanaki wanda za ta iya ranka azumin, to ta ranka zai fi. Amma idan ya kasance ba ta iya azumin ne, domin sikilan tata tana da nauyi ƙwarai, domin ko masu sikilan sun bambanta, wasu tana yawan taso musu kuma tana da matuƙar wahala, to irin wannan sai ta aje azumi ta ciyar da miskini. Idan ko sikilan ba ta iya ainihin cutar da ita don ta yi azumi biyu ko uku a cikin wannan watan, wani wata ta ranka biyu uku haka, tana rankawa sannu-sannu har ta ranka dukkanin abin da ta sha, idan za ta iya haka kuma sai ta aikata haka ɗin. Amma babu shakka sikila tana daga cikin rashin lafiyoyi waɗanda ake ma uzuri saboda irin nauyin da ke gare ta da matsalolin da take kunshe da su. Allah Maɗaukakin sarki ya sauƙaƙa ma dukkanin marar lafiyanmu, ya ba su waraka, ya sa albarka da alkhairi a cikin al'amuranmu.
Me wannan tambaya ke cewa, malam, don Allah ina son ƙarin bayani akan muhimmancin sahun gaba a wajen sallah. Sannan idan mutum zai yi addu'a a wajen sujjada yana iya yi da Hausa?
To, tambaya ta farko, babu shakka sahun gaba ga maza shine mafifici, wanda duk ya samu sahun gaba, to yana da ƙarin lada sama ga wanda ya samu sahu na biyu, haka ma na uku, haka ma na huɗu. Ana tafiya baya falalar tana ragewa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da haka. Bugu da ƙari su ko mata sahun baya shine mafifici gare su. Misali kila an je sallar tarawihi ko sun fito ko tahajjud, to za su yi sallah wadda ke cikin sahun baya ta fi sahun gaba falala, wadda ke gaban wannan ita ma ta fi wadda, haka dai falalar take ragewa ana yi wa gaba. An fahimci wannan? Sai ya kasance falalar ta maza da ta mata ta saba ma juna. Maza na gaba su ne mafi falala, na baya su aka tsere ma. Mata kuma na baya su ne mafi falala, na gaba su aka tsere ma. Da fatar an fahimci wannan. Sa'an nan wasu malamai ma har suka ƙara da aya Alƙur'ani da wani hadisi suka fitar da wani hukunci, cewa sahun mata da maza suna ƙara kusanci da juna suna rage falala, suna ƙara kusanci da juna suna rage falala. Dan shi ne sahun maza na baya shi ne boda ko? Sahun mata na gaba shi ke bima sahun maza na baya.
Kun ga su suke kusa-kusa da juna ko? To su aka fiya. Wanda akwai ayar Qur'ani da Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin saukar kan wata ɗabi'a da munafukai suke yi. Akwai wata mata mai matuƙar kyau a cikin garin Madina, wadda a lokacin yana da wahala ka iya samun ganin mace, saboda mata ba su irin wannan fitar da matan musulmi yau ke yi. To suna son su riƙa kallonta. Ita kuma ta lizimci samun sahun gaba na mata. To sai su yi zamansu suna ta wani aiki, sai sun ga ta shigo, sai su komo sahun baya. Idan sun shiga an yi ruku'i, sai su bubbuɗe ƙafafuwansu da hannunsu haka suna leƙonta. Sai ga wahayi ya sauko, Allah Maɗaukakin sarki yana ba da labari, ya san masu shiga gaba kuma ya san waɗanda ke zaman ne su shiga baya, ya san abin da suke yi, su daina ko kuma a tona asiri. To kun ga sahun mata na gaba an fi shi, na baya ya fi ko? Na maza na gaba ya fi, na baya shi aka fi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Mai wannan tambaya yake cewa, malam, menene hukuncin kashe tsaka-tsaka? Domin ni na kashe guda biyu ba tare da na san hukuncin kashe ta ba. Shin ya halatta in ci gaba da kashewa ko bai halatta ba? Sannan waɗanda na kashe, menene hukunci na a musulunci?
Ta wancan dai ka aikata ba tare da ilimi ba. To amma babu shakka akwai hadisai a Sahihul Bukhari, Muslim da sauran littattafai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi horo da a kashe alwazaga, ita ce tsakakako, a riƙa kashe ta. A lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, dukkanin ainihin a dabbobi suna ƙoƙarin hure wannan wutar, amma ita busa wutar take yi, ƙoƙarin take ta rura wutar ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Wannan yana daga cikin ilimi wanda har yau technology namu bai kai mu gane yadda tsaka-tsaka ke hura wuta ba ko? Amma nan gaba za a iya a gane. Kamar yadda sadda Annabi ya ba da labarin motoci masu seat, a lokacin nan ɗan adam bai tunanin a yi mota ko? To mu kuma ga su mun gani. To mu ma ba mu ga bayanin tsakaka ba, nan zuwa gaba wasu waɗanda za su zo da yarda Allah za su gani, domin ko duk abin da Annabi ya faɗi gaskiya ce, haƙƙul yaƙin. Don haka kashe tsaka-tsaka sunna ne, Annabi ya ce a kashe. Akwai tambayar wani guda ko? Na tuna addu'ar. To, batun yin addu'a, ka yi addu'a da Larabci a cikin sallah, domin sallah balaraba ce, ba a Hausa a cikin sallah. An fahimci wannan? Ko kuma ka ƙudurtar buƙatar ka cikin zuciya. Domin har jidali ya koma a Amerika, wasu na ganin maimakin ka karanta Fatiha da Larabci, kana iya ka miƙe ka ce "In the name of Allah", ka ci gaba kawai. Ka tafi "Praise the Lord" menene da sauransu. Kun ga ba daidai ba ne ko? Dole ne za ka karanta da Larabci yadda aka saukar da Alkur'ani. Haka ma duka askar ɗin da ake yi cikin ruku'i da sujuda za ka yi su kamar yadda Annabi ya yi. Tahiya za ka yi yadda Annabi ya yi, addu'a kuma ka yi yadda Annabi ke yi mana. Akwai askar na duburu salat, ka yi su yadda Annabi ke yi. An fahimci wannan? Kada ka sa Hausa don kada a buɗe ƙofa. Daga cewa ana addu'a da Hausa zai kai Fatiha da sura da Hausa, har a wuce inda ma duk ake iya zato. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu.
A mai wannan takardar ita kuma tana neman addu'a ne, Allah shi biya mata bukatunta kuma ya sauwaƙa mata.
To, Allah ya biya mata bukatunta, mu ma ya biya muna namu, ya tsare mu da tsarin shi, ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasashenmu. Mara lafiyar mu da ke asibiti ya ba su lafiya, mu da ke gida ya ƙara mana lafiya, ya ba mu iko da kuma ƙarfin bauta mishi, ya sa albarka a cikin zuri'anmu, ya taimake mu a cikin dukkanin lamuranmu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب.